أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 25 ga watan Zulqa'ada, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, ya yi daidai da 12 ga watan 5 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Rana ce wadda za mu ci gaba da karatunmu na littafin a haƙiƙatu ahli sunnati wal jama'ati wa makanati ahli tazkiyati bainahum na Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu wa arda. Wannan littafi mun yi karatu na laƙar filan nan in tana karuwa. Mun yi karatu biyu a wancan din. Mun yi karatu biyu a cikin wannan littafi. Yau za mu yi karatu na darasi na uku cikin wannan littafi insha Allah. A darasi na biyu wanda ya gabata kenan, kamar watanni 4 da suka wuce baya, a mun shiga cikin littafin gadan-gadan, shine asnafu ahli sunnati wal jama'ati, wato kashe-kashen ahli sunna wal jama'a, wanda Maulana Sheikh Sharif radiyallahu anhu yayi bayani cewa a zai hakaito daga littafin Al-Firaq bain al-Firaq na Abdul Qahir Al-Baghdadi, wanda ya kasa cewa ahli sunna wal jama'a sun kasu kaso takwas, wato sinfi takwas ne, makarantu takwas ne suke haɗuwa su bada makarantar ahlus sunna wal jama'a. A wanda kuma dama in ban manta ba, a wancan karatun an gaya mana makarantu biyu ne a musulunci. Akwai madrasa na ahli sunnati, madrasatu ahli sunnati wal jama'a, akwai madrasatu ahli bid'i wal ahwa, wadda kowace da kashe-kashenta. To bisa ga wannan ibaran ne shi Abdulkahir al-Baghdadi rahimahullah ya kasa kashe-kashen ahalin sunna wal jama'a zuwa gida takwas. Sauran kuma ahalul bida'i wal ahwa su kuma suna nan da kashe-kashensu da sunayensu, kamar yadda malaman firak ko malaman milal wan nahal suka kawo, kamar Shahrastani, wanda littafinsa shine dai mafi shahara cikin littattafai da aka rubutu, wanda kuma ya yi iya ƙoƙari ya ga ya kawo duka waɗannan kashe-kashe 73 da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana a hadisin iftaraqatil yahudu ala 71 firqa wa iftaraqatil nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. To yayi ƙoƙari shi mai littafin Al-Milal wan Nahal Shahrastani ya kawo 73 ɗin, ya yi nashi gwargwadon ijtihadi, wanda kuma in muka duba za mu ga, musamman in makaranta nashi littafin, za mu ga waɗansu firak ɗin suna haifuwa daga waɗansu ne, wato wata ce ke haifan wata. Akwai firka guda ɗaya wanda za ka samu ƙarƙashinta akwai firka biyar, akwai firka bakwai, akwai firka uku, wata ƙarƙashinta akwai firka ɗaya, akwai firka biyu, wata firka wajen 10 ma ƙarƙashinta. To duka dai wasu firak ɗin kuma za ka samu sunayensu ne ma kawai yanzu, amma duk duniya ba inda suke, duk duniya ba inda suke, amma akwai sunayensu kuma an taɓa yin su. Akwai firkan ma da mutum ɗaya ne tak aka taɓa samu a cikinta. Akwai irin waɗannan firak ɗin wanda aka samu akwai ta, wani mutum ɗaya ne kawai yake da wata fahimtarsa, wadda kuma wannan fahimtar tashi ya gina addini a kai. Musamman mafi yawan firak ɗin zaka samu Cikin abin da ya shafi sifatu ne da asma'u da af'al, wato cikin tauhidi, cikin aqida. Mafi yawan firaq din cikin aqida ne ake da saɓani da su da mazhaban Ahlul Bait, da mazhaban Ahlus sunna wal jama'a. Mafi yawan firaq din, da wata firkan an yi ta wasu 'yan mutane kaɗan ne aka yi su a wani gari, ko a Basra, ko a Bagdada, ko a Kufa, ko haka dai a cikin irin waɗannan garuruwan, ko a Iraq, amma babu ita yanzu. To haka wasu kuma suna nan, akwai ragowan burbudin burbudi ake cewa, akwai ragowan burbudin suna nan, a waɗansu kuma suna nan da ƙarfinsu, amma ta yi sun canja riga, sun canza suna, amma dai su ne. To haka dai insha Allahu gwargwadon abin da za mu iya faɗa cikin karatun dai, daidai gwargwado firkan da za mu iya yin bayani akan ta, daidai gwargwado za mu yi bayani akan firka kaza idan mun zo kan firak ɗin. To amma dai yanzu kamar yadda na faɗa karatu da ya gabata, mun shiga cikin kashe-kashe takwas na Ahlus sunna wal jama'a. Kuma saboda na manta nawa muka yi a ciki, biyu muka yi ko uku cikin takwas ɗin, to na zaɓi karatun yau duka ya zama wato kamar mulakkas ɗin madrasan Ahlus sunna wal jama'a ne. Su wane ne Ahlus sunna wal jama'a? Domin dama shine ma sunan littafin, ko shine sunan topic ɗin, Ahlus sunna wal jama'a. To su waye Ahlus sunna wal jama'a, kuma ya kashe-kashen su, da wace makaranta da wace makaranta ne a makarantu na musulunci ake kiransu, wato da wani jama'a da wani jama'a ne ake kiransu jama'an Ahlus sunna wal jama'a? Za mu dawo daga farko. Yace faqala rahimahullah, a Malam Abdulkahir Baghdadi, Allah ya ƙara masa rahama, yace: ilamu as'adakumullahu anna Ahlus sunnati wal jama'ati thamaniyatu asnafin minan nas. Allah madaukakin sarki ya maku, ya shiryar da ku da mu baki ɗaya, shiryar da mu duka, cewa su Ahlus sunna wal jama'a thamaniyatu asnafin, wato sinfi takwas ne. Sinfi takwas, wato reshe, kashe-kashen su reshe takwas ne, ma'ana abu makarantu ne guda takwas. Kowace makaranta makarantar Ahlus sunna wal jama'a ce. Sinfun minhum, yace daga cikin su akwai sinfin da, bari in karanta har zuwa ƙarshe sai in dawo in yi bayanin shi. Ahatu ilman bi abwabi tauhid wan nubuwati wa ahkamil wa'di wal wa'idi والثواب والإقاب وشروط الاجتهاد والإمامة والزعامة، وسلكوا في هذا النوع من العلم طريق الصفاتية من المتكلمين الذين تبرؤوا من التشبيه والتعطيل ومن بدع الرافضة والخوارج والجهمية والنجارية وسائر أهل الأهواء الضالة. Wannan sunfin farko kenan. Yace sunfi na farko shine sunfin waɗanda suka yi ihada da ilimin da ya tattare babobin ilimin tauhidi, wato malaman tauhidi kenan, wanda ake kiransu ulama'ut tauhid ko ulama'ul kalam ko ulama'ul aqida, ko wasu daga ciki suna da sunaye da yawa. Yace to su ne malaman da suka tattaro da wannan babobi, wato malaman tauhidi wanda suka tattaro abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah, fi sifati wal asma'i wal af'ali wan nubuwati, da kuma abin da ya shafi annabta da hakikanin annabta din da haƙoƙin annabta, wa ahkamil wa'adi wal wa'idi, da kuma hukunce hukuncen alwa'd wal wa'id, wato alwa'd alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala akan bayinsa na duk wanda ya yi kaza Allah ya masa alƙawarin kaza, wanda ya yi kaza Allah ya masa alƙawarin kaza, wal wa'idi da kuma wa'id, wato alƙawari amma na kamu, na azabtarwa, wanda ya kaza shi ma Allah zai mai kaza, wanda ya saba kaza kaza zai faru da shi, da kuma abin da ya shafi lada, ladan aiki kaza, ladan kaza in kai Allah zai baka lada kaza, kaza yana da lada kaza, ayyukan kaza lada ne, wal iqab, da kuma in mutum ya aikata abu kaza shi kuma yana da Allah yana jiransa zai masa azaba akai, da kuma sharuɗan ijtihadi da sharuɗan imama, wato wane ne ya cika sharuɗan zamowa imami a musulunci, wazza amati da shugabanci, kuma su ne waɗanda suka salaku fi hadha nau'i min al-ilmi turuq as-sifatiyya min al-mutakallimin. Yace wanda suka shiga cikin nau'in abin da ya shafi ilimi na hanyoyin siffofin sanin siffofin Allah, wanda siffofi ne suka inganta A tabbatar wa Allah cikin sifofinsa, waɗanne sifofi ne ake kore ma Allah tabaraka wa ta'ala? Yace cikin malaman wanda ake kiransu ulama'ul kalam, wanda alladhina tabarra'u min at-tashbih wa at-ta'dil, ya ce su kuma cikin su waɗanda tabarra'u, suka kuɓuta daga tashbihi da ta'dili, wato ba sa kamanta Allah Maɗaukakin sarki da wani abu cikin halitta, wat ta'til, ba kuma sa ta'dili, ma'ana ba sa wofintar da waɗansu daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin waɗannan abubuwa ne guda biyu kishiyoyin juna. Akwai tashbihi, mushabbiha kenan, akwai kuma mu'attila, ma'ana masu shabbaha Allah subhanahu wa ta'ala, shine wuce wuri wajen bayanin sifofin Allah. Wuce wuri, in Allah ta'ala ya ce yana da hannu, sai a ce ai yana da hannu ne kamar na kowa. Misali, in Allah ta'ala ya ce yana da ido, sai a ce yana da ido ne irin na halittar shi, misali. Kaga wannan tashbihi ne. Ko kuma a ce Allah Maɗaukakin sarki wata halitta ne, amma shi ya bawa kanshi sanin ya halittar take, yana nan zaune akan wata kujera, baya saukowa sai kusa da sallar asubahi zai sauko ƙasa, da an yi sallar asuba an gama kuma ya hau ya koma, misali. To ta'dil kuma shine, ta'dili kuma shine inkarin waɗansu daga cikin sifofin Allah ɗin waɗanda hankali bai iya kamawa da kyau ba, to sai a ce waɗannan sifofin su kuma ba sifofin Allah ba ne, tare kuma da cewa sifofinsa ɗin ne. Ya ce to wanda dai suka haɗe da ilimin sanin haka, wanda suka kuɓuta daga masu kamanta Allah da masu inkarin sifofin Allah da kuma min bida'ir rafida wal khawarij, kuma suka kuɓuta. Wannan ana magana akan sinfin farko ne, malaman tauhidi, wato ilimin su ya kuɓuta da aqidar su daga bid'o'in rafida da khawarij da jahamiyya da najjariya. Rafida su ma daga cikin alfiraqud dala ne, waɗannan da aka ambata daga cikin alfiraqud dala ne. Rafida su ne waɗanda suke wuce wuri cikin ƙoƙarin ganin girman Ahlul Baiti da soyayyar su, suna ƙoƙarin tabbatarwa da waɗansu cikin sahabbai laifi da kuskure, har ma suna ganin cewa gulatin cikin su kenan, ko suna ganin cewa daga al-khulafa'ur rashidun ma duka ba su cancanta da khalifanci ba sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda cikin su ne aka samu aqidar Shi'a. Shi'a ba ita ce Rafida, amma dai Shi'a wani yanki ne, wani aji ne a cikin Rafida. Wal khawarij, da kuma khawarij, ita ma aqida ce daga cikin aqidojin ahlul bid'i wal ahwa, ma'ana aqidoji marasa kyau na cikin addini, su ne khawarij. Ma'anan khawarij mutanen da suke guluwi cikin addini, suke ganin cewa a mai aikata zunubi ma Allah ba zai, madaukakin sarki ba zai yafe masa ba, kuma duk wanda zunubi ya kai shi wuta ba zai iya fita daga wuta ba. Sannan kuma a ƙarshe ma suke ganin ba ma wani tahkim, domin sun fara bayyana ne bayan an yi tahkim tsakanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Muawiya. Wannan tahkim din da aka yi, suka zo suka ce to su sun fita ma daga ɓangaren Sayyidina Ali. A da suna ganin Sayyidina Ali shine akan daidai, to amma tunda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yadda aje ai tahkim, kuma da aka yi tahkim din ya ce ya yadda da wannan tahkim din da aka yi, to suka ce sun fita daga bayansa. Suka ci gaba da matsawa, suna ganin duk musulmai akan kuskure suke ban da su. Wannan khawarij kenan. Yace to wanda cikin malaman tauhidi sai wanda aqidar su ta kuɓita daga aqidar Rafida da Khawarijawa, wal Jahamiyya wan Najjariya, su ma duka aqidoji ne daga cikin aqidoji marasa kyau. Wasa'iri ahli al ahwa'i dhalla, kuma ya kuɓuta daga sauran ma'abota bidi'o'i batattu na aƙida. To wannan shine sinfin farko cikin asnaf na Ahlus sunna wal jama'a. A taƙaice, in an tambaye ka wane makaranta ne makarantar farko, madrasan farko na madaris na Ahlus sunna wal jama'a, kace madrasan aqida, wanda ya saba da duka ra'ayoyin ma'abota son zuciya, wato aƙidojin 'yan bid'a wanda malaman musulunci suka kiran su 'yan bid'a, 'yan bid'a na haƙiƙa, wanda ake kira 'yan bid'a din su ne makarantan malaman aƙida kenan, wanda kuma daga cikinsu shine makarantan Ash'ariya Makarantar Maturidiyya su ne manyan makarantu, ko kuma makarantar da ake kiransu madrasatu ahlil hadith. Madrasatu domin makarantu uku: a makarantar wato aqidan ash'ariyya, Abul Hasan al-Ash'ari da aqidarsa da fahimtocinsa, Abu Mansur al-Maturidi da aqidarsa da fahimtocinsa, sai kuma waɗanda ake kiransu ahlul hadith, wanda su kuma daga baya aka haɗa da su, su ne irin fahimtar su a Imamu Ahmad ibn Hanbal mai mazhaban Hanbaliya. To na farko kenan, sinfi na farko cikin takwas su ne malaman aƙida na Ahlus sunna wal jama'a, wanda fahimtansu ya saba da fahimtar duka ɓangarorin a aƙidojin yan bid'a. Wa sinfu Thani minhum a'immatul fiqh min fariqay ar-ra'y wal hadith, min alladhina i'taqadu fi usul ad-din mazahib as-sifat sifatiyya fi Allah وفي صفاته الأزلية، وتبرؤوا من القدر والاعتزال، وأثبتوا رؤية الله تبارك وتعالى بالأبصار من غير تشبيه ولا تعطيل، وأثبتوا الحشر من القبور مع إثبات السؤال في القبر، ومع إثبات الحوض والصراط والشفاعة وغفران الذنوب التي دون الشرك، وقالوا بدوام نعيم الجنة على أهلها ودوام عذاب النار على الكفرة، وقالوا بإمامة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وأحسنوا الثناء على السلف الصالح من الأمة، ورأوا وجوب الجمعة خلف الأئمة الذين تبرعوا من أهل الأهواء الضالة، ورأوا وجوب استنباط أحكام الشريعة من القرآن والسنة ومن إجماع الصحابة، ورأوا جواز المسح على الخفين ووقوع الطلاق الثلاث، ورأوا تحريم المتعة، ورأوا وجوب طاعة السلطان فيما ليس بمعصية. Wannan sinfi na biyu kenan cikin makarantun Ahlus sunna wal jama'a, su ne malaman fiqhu. Malaman fiqhu duka bangarori guda biyu, wanda ake kiran su a ashabun ra'ayi, irin su Abu Hanifa kenan, da wani ɓangare na malaman mazhaban Malikiya da sauransu, da wanda ake kiran su da wanda kuma ake kiran su a ahlul hadith, su ne Imamu Ahmad ibn Hanbal da masu fahimta irin tashi a fiqhu, cewa ba za a yi amfani da ra'ayi da fahimta ba, dole kowane abu a fiqhu sai dai a tafi yadda nassi ya tabbatar da shi. Domin makarantun fiqhu kala biyu ne: akwai makarantun fiqhu wanda ake kiransu madrasatu ashabin ra'ayi da madrasatu ahlil hadith. To duka wannan makarantu guda biyu a matsayin makaranta ɗaya suke. Yace to su ne waɗannan wanda suka kudure a cikin makarantun fikihu suke da wannan ɓangarorin guda biyu, ko dai ɓangaren ashabul ra'ayi ko ɓangaren ashabul hadith, daga wanda suka kudure cikin tabbatar da usulul dini na mazahib na sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga suka yadda da wancan sinfin farko kenan, suka yadda da sinfin can na farko. Su malaman fiqihu ne, amma sun yadda da wancan sinfin na farko cikin abin da ya shafi sifofin Allah da sifofinsa wato azaliya, kuma suka barranta daga ra'ayoyin ƙadariya, wato min al-qadr wal i'tizal, suka kuɓuta daga ra'ayoyi irin na masu aqidar qadariyya da masu aqidar mu'tazila, su ne al-qadr wal i'tizal. Su ba su da ra'ayi irin na mu'tazila, wato almajiran Wasil bin Ata kenan, wanda shine farkon mu'tazil kuma shine mu'assis na wannan aqidan mu'tazila din, da kuma aqidan qadariyya. Suka tabbatar da cewa lallai za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ido ranar tashin alkiyama, kamar yadda ya faɗa a cikin Alkur'ani, ba tare da kamanta shi da wata kama na halitta ba, ba kuma tare da inkarin waɗansu daga cikin sifofinsa, ko kuma a yi ta bayanin da har ma ya wuce abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi. Ya ce to wa'innan dai duka daga cikin sifofin su wa'innan sunfi na biyu din ne malaman fikihu suka tabbatar, kuma sun tabbatar, su ne waɗanda suka tabbatar cewa lallai akwai tashin alkiyama, a asbatul hashr min al-qubur, akwai sun tabbatar akwai fita, akwai tashi daga kabari. Sun kuma yi bayanin zaman kabari da tashi daga kabari bisa duba nassoshi da suka yi magana akan kabari din, zaman kabari da tasowa daga kabari, tare da tabbatar da tambayan kabari din. Kasan shi ma a cikin waɗannan aƙidojin ahlul bid'ah wal ahwa akwai wanda suke ganin cewa ba wani abu sunan shi tambayar kabari, Suna inkarin tambayar kabari, ya mutum zai mutu kuma a ce an sake sa masa rai an tashe shi? Ka san aqidar mutanen Qur'aniyun da suke, za ka riƙa jin abubuwa a cikin aƙidojinsu. To waɗansu abubuwan suna nan ne a cikin waɗansu aƙidoji a baya na aƙidojin 'yan bid'a. To suke tsuntsuntowa, suka tsuntsunto, suka tsuntsunto, sai suka haɗa suka yi tabbatar da shi a matsayin aƙidar ƙin hadisi da tabbatar da cewa duk abin da ba Ƙur'ani ba, ba addini ba ne a wurinsu. Tare da tabbatar da tambayan kabari, tare da tabbatar da cewa lallai akwai ruwan alkausara, da tabbatar da cewa akwai siraɗi da za a wuce, akwai ceto, akwai gafarar zunubi, matuƙar zunubin nan ba shirka ba ne. Duka wannan aikin malaman fiqihu ne, amma da fahimtar malaman tauhidi. Kuma suka tabbatar, suka ce lallai aljanna za ta dawwama ga ma'abotanta, wuta za ta dawwama ga kafirai. Saboda haka ita wuta mutum kala biyu ne za su shige ta. Akwai wanda zai shige ta da zunubi, akwai wanda zai shige ta da kafirci. Duk wanda ya shiga wuta da zunubi to zai fita komai daren dadewa cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matuƙar akwai miskala zarra min al-imani a cikin zuciyarsa. To wanda ya shiga wuta da kafirci, to wannan zai dawwama a wuta, kuma wutan za ta dawwama tare da shi. Kaga wannan ya shi ma akwai wanda cikin ma'abota waɗannan aƙidojin akwai wanda suke inkarin cewa wuta ba za ta dawwama ba. Akwai ba cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a da suke irin wannan burbushin, kamar yadda na faɗa, ina jin a ran da muka yi karatu, cewa Ibnu Taymiyyah al-Harrani shi ma yana daga cikin ra'ayoyinsa, ya ce wuta ba za ta dawwama ba, akwai ran da za a wayi gari in an yi wasu dubunnan shekaru wuta za ta ƙare. Saboda haka ƴan wuta za Allah Maɗaukakin sarki zai ƙarar da su, amma aljanna na nan. To wannan kuma ya saba da aqidar ahli sunna wal jama'a. Yace kuma su ne waɗanda suka tabbatar da shugabancin Sayyidina Abubakar da imamarsa da khalifancinsa, suka tabbatar lalle khalifan manzon Allah ne, kuma suka tabbatar da khalifancin Sayyidina Umar da Usman da khalifancin Sayyidina Ali, wato wannan alkhilafar rashida din wa su ne duka sun tabbatar. Kuma suke kyautata yabo ga as-salafu salih daga al'umma, wato magabata na gari cikin al'umma, ba sa kafirta kowa, ba sa kin Sayyidina Abubakar, ba sa zagin sa, sun yadda da khalifancin sa, haka Sayyidina Umar, haka Uthman, haka Ali, kuma suna kyakkyawuta zato wa as-salafu salih cikin sahabbai, tabi'ai, tabi'u at-tabi'in da sauransu. Kuma suke ganin wajibin yin sallar juma'a bayan shugaba wanda ba dan bid'a ba, shine wara wujubal juma'ati khalfal a'immati alladhina tabarra'u min ahli al-ahwa'i ad-dalla. Wajibcin sallar juma'a matuƙar akwai shugaba wanda yana da fahimta ta Ahlus sunna wal jama'a, to wajibi ne a yi sallar juma'a tare da shi. Kuma suke ganin wajibcin istinbadin hukunce-hukuncen shari'a daga Alƙur'ani da sunna da ijma'in sahabbai. Kuma suke ganin wajibcin shafa, wato halaccin shafa akan kuffi in buƙatar shafa akan kuffi din ta tashi. Kuma suke tabbatar da saki uku a cikin lafazi, saki uku cikin lafazi. In mutum ya yi lafazi guda na saki uku ga matar shi, to ta saku. Wanda kuma wannan kamar yadda aka faɗa shi ma wato fahimta ne na dukan Ahlus sunna wal jama'a tun daga khilafan Sayyidina Umar har ka zo karni na bakwai, ba a samu malamin da ya saba wa saki uku a lafazi ɗaya a matsayin saki uku ba, sai da Ibn Taymiyyah ya zo, shi ne mutumin da ya fara wannan inkarin, wato cewa saki uku a lafazi ɗaya saki ɗaya ne, shi bai yadda a ce mai saki uku ba, da dalilansa, wanda kuma dalilan sun saba wa dukkan fahimtan magabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma suke ganin haramcin auren mutu'a, cewa auren mutu'a haramun ne, duk da to shikenan dai a bashi a haka, cewa suna ganin auren mutu'a haramun ne. Shine auren mutu'a shine aure zuwa wani lokaci takaitacce, ko shine nikahul mu'ajjal, a aure da aka yi ma lokaci, temporary marriage. Suna ganin ya haramta da waɗancan nassoshin da aka yi ta magana. Kuma suke ganin wajibcin bin shugaba matuƙar abin da shugaban ya zo da shi za mai biyayya, ba saban Allah ba ne. To.
Wannan sunfi na biyu kenan cikin asnaf ɗin ahlus sunna wal jama'a. Kana iya cewa malaman fiqhu da dukka karance-karancensu na makarantarsu da fahimtocinsu da ra'ayoyinsu wanda bai ci karo da madrasan ahlus sunna wal jama'a ba, kuma bai wato ya saba da fahimtan dukkan firaq الضالة. ويدخل في هذه الجماعة أصحاب مالك والشافعي والأوزاعي والثوري وأبي حنيفة وابن أبي ليلى وأصحاب أبي ثور وأصحاب أحمد بن حنبل وأهل الظاهر وسائر الفقهاء الذين اعتقدوا في الأبواب الأقلية أصول الصفات ولم يخلطوا فقههم بشيء من بدع أهل الأهواء الضالة. Yace wa'innan wa'inda za su shiga cikin wannan sunfin da aka zana na biyun malaman fikihu, ya ce daga cikinsu akwai ashabu Malik, wato Imamu Malik da makarantansa da almajiransa kenan da fahimtansa, mazhabar Malikiyya. Akwai mazhaban Imam al-Auza'i, akwai mazhaban Sufyan al-Thawri, mazhabar Abu Hanifa, mazhaban Imam Shafi'i, mazhaban Ibn Abi Laila, mazhaban Abi Thawri, mazhabar Ahmad bin Hanbal, mazhaban Dawud zahiri, su ne ahlul zahir, da kuma sauran faƙihai wanda suke da itikadi na babobi wanda suke aƙaliya na usul sifatiyya, na asalin usul ɗin sifofin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ba su cakuɗa fiƙihunsu da wani abu na bid'a, na bid'o'in ma'abota son zuciya ba. Su ne sai ya ba da misali radiyallahu anhu da waɗannan makarantu da aka ambata sunayensu cikin makarantun fikihu, wanda dukkansu suna cikin makarantun ahlus sunna wal jama'a na fikihu. A sinfi na uku, ala akwai tishu. Sinfi na uku, ko ka ce makaranta ta uku cikin makarantun ahlus sunna wal jama'a, daga cikin su ya ce humul ladina ahatu ilman bi turuq al akhbari was sunan al ma'thura an an nabi sallallahu alaihi wa sallam, wa mayyizu bayna as-sahih was saqim minha, wa arrafu asbab al jarh wat ta'dil, wa lam yakhlitu ilmahum bidhalika bi shay'in min bid'i ahli al ahwa'i ad-dalla. Sun fi na uku ya ce su ne malaman hadisi diraya da malaman hadisi riwaya, ulama'ul hadisi riwayatan wa diraya. Yace su ne waɗanda suka haɗe da ilimin sanin akhbar was sunan al-ma'thura 'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, labaruka, hadisai da kuma sunnoni waɗanda aka rawaito daga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma suke mayyaze tsakanin sahihi da saƙimi, wato ingantaccen hadisi da kuma hadisin da yake da ƙura, wanda yake da'ifi da nau'o'insa, wanda yake da da'afa, wanda yake da rauni mai sauƙi da wanda yake da rauni mai tsanani ciki. Kuma suka faɗi hanyoyin da ake bi a tabbatar da malamin hadisi ya inganta a karɓa daga wurinsa, ko kuma a'a yana da wani illa da ba za a karɓi riwaya, ko kuma in an karɓi riwaya daga wurinsa to wannan riwayan ta zama da'ifiya. Shine wato asbabal jarhi wat ta'dil, su ne dalilan jarraha malami ko dalilan addala malami, kuma ba su cakuɗa iliminsu da wani abu na ma'abota bid'a da soye-soyen zuciya ba su ma. Kaga sun fi na uku kenan, su ne malaman hadisi. Na farko malaman tauhidi, na biyu malaman fiqh, na uku malaman hadisi. Yace wasinfin rabi' minhum, ya ce sun fi daga cikin su qaumun ahatu ilman bi akthari abwabil adabi wan nahwi wat tasrifi wa وجروا على سمة أئمة اللغة كالخليل وأبي عمرو بن العلاء وسيبويه والفراء والأخفش والأصمعي والمازني وأبي أبيد وسائر أئمة النحو من الكوفيين والبصريين الذين لم يأخذوا علمهم بذلك بشيء من بدع القدرية أو الرافضة أو الخوارج. ومن مال إلى شيء من الأهواء الضالة لم يكن من أهل السنة ولا كان قوله حجة في اللغة والنحو. Yace sunfi na huɗu su ne malaman da suka yi ihada da ilimin sanin babobin adabi da nahau da sarf, annahu wa tasrif wal adab kenan, da sauran ulumul arabiyya baki ɗaya, balaga da kashe-kashen ilmominta, ilmul balaga Da kashe-kashen shi na badi, ilmul badi da ilmul, ya sunan sauran ilmomin balaga guda uku dai, kuma wato suka sanu da sunansu na malaman luga, kamar yadda ake kiransu malaman luga, da kuma abin da sauran ilmomin lugan ya haɗe, kamar Khalil, ya ce kamar Malam Khalil Ahmad, Khalil bin Ahmad al-Farahidi, wanda suke ce mishi Shaykhul Islam fil lugha. A ilimin lugha, abin da ya shafi lugha, to an sallama masa a wannan ɓangaren, shi yasa ma suke kiran shi Shaykhul Islam fil lugha. Kaman Malam Abi Amr ibn al-Ala, wanda shi malamin lugha ne, malamin qira'at ne, kaman Sibawaihi, kaman Farra, kaman Akhfash, kaman Asma'i, kaman Mazini, kaman Abu Ubaid. Yace da kuma sauran jagorori na malaman nahawu duka ɓangare biyu, nahawu mutanen Kufa da nahawu ɓangaren Basra, domin akwai bambanci. Malam shi ilimin nahawu zaka samu yana da makaranta biyu ne. Akwai makarantar mutanen Kufa da kalan ka'idojinsu yana sabawa da ɗaya makarantar na mutanen Basra. Yace to dukansu gaba ɗaya, wanda amma cikinsu duka wanda ba su cakuɗa iliminsu da wani abu na bidi'o'in kadariya ba, domin a cikin waɗannan kashe-kashen masu ƙudirin waɗannan bidi'o'in za ka samu har a cikin lugha, har a cikin ilimin lugha suna ƙoƙari su kawo wasu ƙa'idojin da ƙa'idojin suna taimakon aƙidarsu ne, suna taimakon aƙidarsu, wanda kuma in aka tafi akan wannan ƙa'idar tasu zai saba da mazhabi, zai saba da manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa da yawa ma ba su karɓan ka'idar, ya sunan shi, a Zamakhshari, ka'idan shi na lan, ko da ya ce lan at-ta'abbudiyya, ko lan duk inda ta zo a cikin Alqur'ani a nafayi ne wa ta'abbudiyya, cewa duk inda kaji Allah ya ce lan, to korewa ce wadda har abada abin ba zai faru ba. Wasu da suka zurfafa tuna bincike akai suka ce ai wannan ka'idar tana taimakon aƙidarsa ne, saboda Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam ya roki Allah madaukakin sarki, "Rabbi arni anzur laika." Allah ya ce, "Lan tarani, walakin nunzur ila jabal fa istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan akharra Musa sa'iqan." To in aka bi waccan ka'idar tashi talan a matsayin shi na ba mu'tazile, to abin da suke so su ce da wannan ka'idar, har a lahira ma ba za a ga Allah ba. Shi ko a aqida Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda aka faɗa tun a farko, a sinfin farko na malaman tauhidi, za a ga Allah, ko malaman fiqh ne, ko za a ga Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wujuhul yawma izin nazira nazira ila rabbiha nazira wa wujuhul yawma izin basira, cewa lalle za a ga Allah ran tashin alkiyama. Kuma ga tarin hadisai da suka yi bayani akan cewa lallai muminai za su ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, zai tajalli su gan shi. To su kuma Mu'tazila suka ce a ba za a ga Allah ba, ai tunda ya ce lan, to saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ido ta gan shi ba. To haka dai ya ce su ne cikin malaman lugha wanda ba su cakuɗa iliminsu da wani abu na bid'o'i kamar na qadariyya da rafida da khawarij. Kuma ya ce cikin malaman lugha, idan aka samu wani cikin malaman lugha ya karkata zuwa wani abu na aƙidojin ma'abota soye-soyen zuciya, to wannan lam yakun min ahli sunnati, wannan ba a sa cikin malaman ahli sunna, sai kamar shi Zamakhshari, ko da shi da kanshi ma yakan ce Zamakhshari al-Mu'tazili, shi yabo ne a wurin shi aka kira shi. Kaga dai tafsirin sa, tafsirin Kashaf, tafsiri ne wanda duk malamin tafsirin da ya riƙa to bai isa ya wadatu da tafsirin Kashaf ba, saboda tafsiri ne wanda dole ka koma masa wajen abin da ya shafi fahimtar lugha, lugar Arabiya da ka'idojinta da har abin da ya shafi irabi, ka'idojin na'awu, ka'idojin sarf da sauransu. Cike yake tafsirin da waɗannan ka'idojin na lugha, saboda shi wato saboda tafsirinsa ba tafsirin da ya fice abin da ya shafi lugha kamar tafsirin Kashaf. To amma kaga da yake bai mu'tazile ne, suka ce to ai ba laifi idan abin da ya kawo din na fahimta bai ci karo da aqidan Ahlus sunna ba, ba kuma zai taimaki aqidarsa ba ne. Shi yasa kake gani har a Sahihul Bukhari Ina ce da mafi girman littafi a sunna kenan ba, Sahihul Bukhari. Har a malaman Bukhari akwai malaman Shi'a, akwai malaman waɗansu firak ɗin da suka saɓawa firkan da shi Imamul Bukhari yake ciki. Saboda mene? Saboda ƙa'ida, duk malamin da za ka karɓi karatu a wurinsa, to ma'ana ba laifi ka karɓi karatu wurin kowane malami, matuƙar abin da zai karantar da kai bai saba da aƙidar ka ba, kuma baya taimakon tashi aƙidar. Ko tunda ai mun ga a makarantu har kafirai ma ana karatu a wurinsu. Saboda me? Saboda ai ba abin da za su koya mana ba abu ne wanda ya saba da addinin Musulunci. Ko misali, kawai zaka je ka koyo turanci da lissafi da sauran ilmomi da ake koyowa na boko, kaga wanda za ka karɓa, ko shedan ne ya buɗe makaranta za ka shiga. In dai zan ka iya turanci da lissafi ne, ko shedan ya buɗe sai ka ce ni ma dan aji ne. Ko to haka yake su malaman Musulunci, malami ko dan bid'a ne, to suna karɓan karatu a wurinsa idan karatun bai shafi aƙida ba. In ya shafi aƙida ana gujewa wato tamaman, saboda me? Saboda gudun cakuɗawa. Amma in abin da ya shafi kawai karatun lugha, karatun nahawu, karatun adabi, karatun sarf da sauran karatuka irin waɗannan, ba laifi ana karɓa. Har riwayan hadisi ma gashi na faɗa, Imam Bukhari a malamansa akwai. In kana karanta isnadin Bukhari zaka ji an ce wannan dan Shi'a ne, za a faɗi wani malami ka ji an ce wannan ba mu'tazile ne, a faɗi wani malami ka ji an ce yana da aqida kaza ta saba ma aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, amma Bukhari ya karɓi hadisi ta hanyar shi. To haka dai sinfi na biyar, minhum هم الذين أحاطوا علما بوجوه قراءات القرآن وبوجوه تفسير آيات القرآن وتأويلها على وفق مذاهب أهل السنة دون تأويلات أهل الأهواء الضالة. Yace sunfi na biyar sune malaman da suka ihada da ilimin fiskokin ƙira'a na Alƙur'ani, wato fiskokin yadda ake karanta Alƙur'ani da mabambantan riwayoyi da mabambantan kira'o'i da mabambantan ɗariƙoƙi. Domin karatun Alƙur'ani yana da hanyoyi uku ne. Akwai ɗariƙa ta karatun Alƙur'ani, akwai riwaya, akwai ƙira'a. Ƙira'a ita take haifar riwayoyi, riwaya kuma ita take haifar ɗariƙa. Misali, bari ba da misali guda ɗaya. Mafi yawan masu karatun mu a Warsh wanda suka shahara, kamar Sheikh Khalil Husari, in ka ɗauko karatun shi na Warsh, za ka samu yana karatun ne ƙira'ar Nafi'u, riwayar Warshu, ɗariƙar Azraq, ɗariƙar Azraq. To haka duka suke. Muna da ƙira'o'i wato ingantattu wanda suke an yadda da su, an yi ijma'i akan yadda da su, guda bakwai. Su ne ake kira ƙira'atu sab'i. Akwai ƙarin kuma guda uku wanda su ma sun inganta, amma ingancinsu bai kai ƙarfin wannan bakwai ɗin ba. Su ne ake kira ƙira'atul ashiri. To akwai kuma ƙari guda huɗu, kira'o'i guda huɗu, wanda su kuma ana karatun Alƙur'ani da su, kira'o'i ne, amma ba a sallah da su, ba a hukunci da kira'o'in. Su ne kira'o'i guda 14 sanannu na karatun Alƙur'ani. A cikin wa'incan hudun da ko sallah ba a yi da su, su ne irin za a karanta karatu sai ka ji wani ƙari ya saba da Almushaful Usmani da ka sani, sai a ce maka kira'an Abdullahi bin Abbas ce haka yake karantawa. Misali, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abun lahum. Kaga akwai kira'an da ke karantawa haka ba, wa huwa abun lahum. Kaga a sallah ba za ku zo karanta mutane wannan ba. An ka karanta wannan a sallah kayi ƙari. Kira'a ce wanda ba a sallah da ita, ba kuma a hukunci da ita, saboda kira'a ce shaza. To su wa'innan bakwai ɗin a kansu ne aka rubuta Al-Mushaful Uthmani, wanda duk duniya da shi ake aiki. Duk mushafin da ya saba da Al-Mushaful Uthmani, to ba za a yi aiki da shi ba, za a yi sallah da shi ba. Wannan shine mawqifin Ahlus Sunna wal Jama'a. To kuma waɗannan kira'o'i, kowace kira'a ɗaya, wato kowane ƙari'i zaka samu ƙarƙashinsa akwai almajirai. Misali kamar Nafi'u, zaka samu yana da almajirai mafi shahara dai guda biyu da muka sani, Warshu da Qalun. Ko Warshu da Qalun, Asim Kufi Yana da almajirai shi ma mafiya shahara guda biyu, su ne Hafsu da Asim. A sorry, Hafsu da Shu'uba, duka almajiran Asim ne. To haka akwai kira'an Ibn Kathir, Bazzi da Qumbul. Haka kira'o'in nan ka je bakwai ɗin, ka ƙara da ukun, ka ƙara da waɗannan guda hudun, za ka samu kowanne sai a ce maka wannan kira'an wane kenan, a riwayar wane, ɗariƙar wane. Ya ce to su ma su ne sunfi na biyar, su ne malaman kira'a. Kuma ko da yake ya haɗa su guda biyu waje ɗaya, sai ya ce wa bi wujuhi tafsiri ayatul Qur'an. Kaga malaman tafsiri kenan. Shi yasa a wurin wasu in za su ƙirga maka madrasan Ahlus Sunna wal Jama'a, sai su kawo ma yafi takwas ɗin. Amma shi Abdulkahir al-Baghdadi sai ya kawo takwas, amma cikin takwas ɗin zaka samu ya ɗauko wata makaranta sai ya haɗe ta da wata makaranta saboda suna da alaƙa da juna. Kaga nan, kaga ai malaman ƙira'a zaka samu makarantar su zaman kanta take, ilmul qira'at zaman kanshi yake, ilmul tafsir wa ahkamihi zaman kansa yake. To amma shi sai ya haɗa saboda alaƙar da ilmomin suke da shi ko makarantun suke da shi, ɗaya ba zai iya rabuwa da ɗaya ba, dole ɗaya cikin ɗaya yake. Ya ce to su ne malaman ƙira'a wanda suka san ƙira'o'in yadda ake karanta Alƙur'ani da ruwayoyinsu mabambanta, a musamman bakwai ɗin, da kuma suka san fiskokin tafsirin ayoyin Alƙur'ani da ta'awilinsa. Mai tafsiri da ta'awili, in an ce tafsir shine a fassara yadda nassin yake a larabcin shi, shi ake cewa tafsiri. Shi kuma ta'awili shine a fassara nassin da wata fahimta. Ga yadda nassin ya faɗa, amma sai a kawo wata fahimta, sai a ce nassin abu kaza yake nufi. Ta'awil kenan. Shi yasa a wurin waɗansu malamai suna kiran dukkan tafsirai suna ce musu tawili. Suka ce dalilin su saboda ba wanda Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar masa hakan nan shi nake nufi. Saboda haka duk wani malamin tafsiri zai fassara Alqur'ani ya ce larabcin ga yadda yake, sai a ce ka sani ko ba haka Allah yake nufi ba, saboda haka tawili ne. Shi yasa suke kiran dukkan tawilat, dukkan tafsirai sai a ce musu tawili. To amma wasu ana rabawa, sai a ce tafsiri shine kawai tafsiri haka, musamman at-tafsir bil ma'thur. At-tafsir bil ma'thur, tafsir bil ma'thur shine tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, ko tafsirul Qur'ani bi hadisin nabi, ko tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahabati. Wannan ana kiran shi tafsir bil ma'thur. To akwai kuma tafsirai ƙarƙashin wannan, a tafsirul ishari wanda suke cewa tafsirul sufi, tafsirul ishari, tafsirul shi'i, tafsirul kaza, tafsirul kaza, tafsirul kaza da sauransu. To irin wannan a ala wafi madahib ahli sunna, amma ya zama ya dace da mazhabin ahli sunna, duna ta'awilati ahli hawa'i dalla. Yace banda tawiloli, ta'awilat, a kauce ma, suka kauce ma tawiloli na ma'abota son zuciya. Sinfi na shida, za a yi haƙuri da Allah mu karasa sinfi takwas ɗin, na ji an fara kiraye kirayen sallah. Sinfi na shida daga cikinsu ya ce su ne az-zuhadu sufiyya alladhina absaru fa aqsaru wa ikhtabaru fa atabaru waradu bil maqduri wa qana'u bil maysur wa وعلموا أن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك مسؤول عن الخير والشر ومحاسب على مساقل الذر فأعدوا خير الإعداد ليوم الميعاد. وجرى كلامهم في طريقي العبارة والإشارات، العبارة والإشارة على سمة أهل الحديث دون من يشتري نحو الحديث، لا يأملون الخير رياء ولا يتركونه حياء. دينهم التوحيد ونفي التشبيه، ومذهبهم التفويض إلى الله تبارك وتعالى والتوكل عليه والتسليم لأمره والقناعة بما رزقوا، والإعراض عن الاعتراض عليه. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Yace sunfi na shida shine waɗanda ake kiransu sunfin zuhad, ma'ana masu gudun duniya, mutanen da suke kyamatar duniya da ƙawace-ƙawacenta tun daga zuciyarsu har zahirinsu. Wato a mu'amalar su ba za ka ga san duniya ba, sun fi zaɓar duk wani abu da ba ƙawa ba. In ga abu ƙawa ga kishiyan shi, to sun fi zaɓen ƙawa akan, sun fi zaɓen rashin ƙawa ɗin, wato rashin son bayyana duniyanci. Su ne zahidai.
Yace wanda ake kiransu az-zuhadu sufiyya, su ne sunfi na shida, sufaye, alladhina absaru fa aksaru, su ne wanda suka komai da Allah madaukakin sarki ya ce a yi duka da cewa a bari da kuma yadda ake rayuwar duniya, suka tsaya suka sa lura, fa aksaru, sai suka takaita san duniya din, suka gane duniya aikin banza ce. Shine abin nan da Imamu Shafi'i yake yawan faɗa ko wanda Imamu Nawawi ya kawo wasu baitoci guda biyu a muqaddiman Riyadus Salihin. A menene? Falamma alimu na inna lillahi ibadan futana, inna lillahi ibadan futana, ko tallaqu dunya wa khafu fitana. Menene? Nazaru annaha menene laysar bi hayyin watana, menene lujjatan wattakazu salihal amali fiha sufuna. Waɗannan baitocin da ya sanannu ne, an san su, suna nan. Imam Nawawi ya kawo su a muqaddiman a Riyadus Salihin, ya ce kuma baitocin Imam Shafi'i ne. To sufaye kenan, suka tsaya suka yi wa duniya da rayuwar duniya duka dirasa, sai suka ga duniya ba abin shagaltuwa ba ce, bai kamata ta shagaltar da mutum gabarin bin Allah ba. Cewa haka sai suka takaita abubuwa. Waqtabaru fa'tabiru, suka tsaya suka bincike abubuwa, bincike da zurfi, sai suka sa lura cikin abubuwa, wato duk abin da za su yi suna taka tsantsan. Wattakazu salihal amali kenan fiha sufna. Waradu bil maqduri, kuma suka yadda da duk abin da Allah ya kaddara, komai duk yadda suka tsinci kansu a rayuwa sai su ɗauka haka Allah yake so ya gansu. Amma wannan ba zai hana su yi kasabi ba, saboda shi ma yin kasabi ɗin ka tashi ka motsa, shi ma umarnin Allah ne. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. To amma in ka motsa ɗin kuma inda Allah madaukakin sarki ya nufa, to ka yadda da kaddara. Wa'annan su ne sufaye. Wa qana bil maisur, kuma suke kana'a da kaɗan. Su ba su zaɓi kan rayuwar duniya ba. Duniya sun riƙe ta kawai a matsayin kwale-kwale da za ka hau ka haye wani jirgi, wato ka haye wani ruwa ka wuce. To da haka rayuwar duniya duka sun ɗauke ta kawai an zo wucewa ne. Za ka ko wanda ya zo wucewa ai ba zai saki jiki ba. Mutumin da yake kan ruwa zai wuce yana Allah Allah ma ya ga sauka lafiya, da ai kaga ba zai wannan ba. To da kaga mutum ya fiye haɗamar duniya da son tara rayuwar duniya da son kayan duniya, to wannan ka ce lalle wannan asufi ɗan jabu ne shi. Kamar sufayenmu na yanzu, har malaman cikinmu da yawansu, ko har malaman cikinmu da yawansu, duk da za ka ana ta babba da uzurori da wayo da waye da, amma dai lallai sufin gaske shine mutumin da shi ba ruwan shi da kawace-kawacen duniya. Ba za ka gan shi a harkan gwamnati ba, ba za ka gan shi a shiga mu'amalolin 'yan siyasa ba, ba za ka gan shi a kullum cikin canza mota, kalkale gida da ire-iren waɗannan abubuwan san tara duniya. Yana da akawun ya fi guda 30, ko na lafiya daban, na rashin lafiya daban, na aure daban, na yara, na kuɗin makaranta daban, na kuɗin cefane daban, na kaza daban, duka duniya ne wannan. To su kana ubil mai so sun wadata da kaɗan. Walin wannan san aure wasu rafa da kullahi kana mas'ulun an alkhair wa shar, kuma suna aiki da sanin cewa da ji da gani da abin da ka kudure duka Allah zai tambaye ka akan abin da ka kudure na alkhairi da na sabanin alkhairi. Saboda haka to tunda suna da wannan kuma akan wannan ilimin suke, duk abin da za su yi sai su yi wanda ko da Allah madaukakin sarki ya tambaye su, to lallai abin da yayi umarni ne ko kuma abin da zai tsiratar da su ne ranar tashin alkiyama. Wa mahasib ala masaqil zar, kuma sun san cewa za a yi hisabi akan komai kankantar abu, sai an maka hisabi akan shi. Suka zaɓi khairal idadi li yawmil mi'ad, suka zaɓi mafi alkhairin tanadi dan ranar alkawari, ita ce ranar yawmul ma'ad, ita ce ranar tashin alkiyama. Wato duk abin da za su suna fifita abin da za su ɗauka a can saɓanin abin da za su samu a nan. Yace za ka samu maganganunsu da yawa suna tafiya ne ta hanyoyi biyu, ko dai ibara ko ishara. Ibaratu na shatta wa ma'ana kawahidin, za ka samu maganganunsu duka ibarori ne, wato maganganu ne kawai da suke nuni zuwa ga Waɗansu abubuwan da sai an fassara maka, an maka bayani, zaka iya gane me ake nufi. Duka maganganu da ya su na kora ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma isharori, ishara shi kuma wannan duka kowane fanni ma na ilimi yana da isharori, yana da abin da ake amfani da shi na isharori wanda sai ma'abocin wannan ilimin zai gane. Ya ce kuma a isharori wanda suke ala simati ahlil hadithi, suka dace da ma'abotan kowane zamani, duna man yashtari da hawal hadisi, banda wanda ya zaɓi wasan, wanda ya zaɓi hira da wasan da san rayuwar duniya. La ya amaluna alkhaira riya'an, su ba sa aiki dan riya, ba sa aiki dan wani ya gani. Su kawai aiki suna yi dan Allah ya gani ne. Qul imalu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wala yatrukunahu haya'an, kuma ba sa barin aikin alkhairi dan jin kunyar wani. A kan wani ya ce dan shi muka yi bari mu yi, ba ruwan su. Su ba ma sa ganin wani. Sufi in ya kai sufi shine wanda bai ganin wani sai Allah. Ma'ana ya san cewa gani na hakika shine ganin da Allah yake masa tabaraka wa ta'ala. Dinuhum tauhid, addinin su kadai shine kadaita Allah da kore wani Allah Tabaraka wa ta'ala, wa nafi tashbihi, da korewa Allah madaukakin sarki kamanceceniya, ba su ganin wani Allah. Mazhabin su shine mazhabin tafwidi zuwa ga Allah, wato miƙawa Allah, sallama masa lamari da kuma dogaro a gare shi da sallama al'amarinsa da kuma wadatuwa da arzikin da iya abin da Allah ya ba su na arziki, shine qana'atu marzuqu wal i'radu anil i'tirad alaihi, da kuma kauda kai ga duk mutumin da ya musu inkari. Ba su mai da hankali kan mai musu inkari ko mai zargin su ko mai sukar su ko mai zagin su, suna watsi da shi su kauda kai. Sun san cewa sun bai san su suwaye ba ne, bai san inda suke ba, sun mai nisa. Ka san in mutum ya maka nisa to ya bata maka kenan ko? To in mutum ya bata maka kuma ya bace maka, to ya bace maka kenan, amma shi ya san inda ya barka, kai kuma baka san inda kake ba, dan yana gaban ka, dan yana gaban ka. To sufaye kenan. Yace kuma wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan fadlan Allah ce wanda yake ba wanda ya so. Allah ya zaɓe ka ka zama sufi, to wallahi ganin damar sa ne. Ba dabararka, ba hikimarka, ba yawan karatu, ba yawan zuwa da tara kwalayen jami'a, ba cuku-cuku, ba hikimomi. Ka zama sufi na hakika. Kuma sufi fa ba wai in ce sufi ba, ka ji a nan duka da haka ba ne, ai ba faɗi kazabi ba. Ko sufi ba shi ba ne ka ki aski, ka ki wanki, ka ki sa kaya masu kyau, in baka wanke baki, ko baka sa takalmi mai kyau, ko ma kana tafiya ba slippers, ba shi ne sufanci ba, wannan kazanta sunan shi. Shi sufi shi ne wanda in Allah ya bashi takalmin miliyan 1 to zai sa. In ya karɓe ya bashi takalmin ₦10 zai sa, kuma kallo ɗaya yake musu. In Allah ya bashi shaddar miliyan 1 zai sa ya fito. Ran da Allah ya karɓe ko ya sake bashi yadin ₦1,000 zai sa, kuma kallo ɗaya yake musu. Sufi kenan. Fa iyyaka wal irada an kulli suratin idaratu rasul fa salli wa sum wa sharab wa kul wankihan wasil fa ma samma garar Mustafa wa hulahu. Saboda haka shi sufanci kaɗai abin da ake nufi da shi gyara zuciya. Ka gyara zuciya, ka fuskanci Allah, ya zama zuciyarka ta fi zahirinka kyau. Ta fi zahirinka kyau. Wannan shine sufanci. Sunfi na bakwai a gurguje su ne qaumun murabituna fi sughuril muslimina fi wujuhil kafra yujahiduna ada al muslimina wa yahmuna humal muslimin wa yadhubbuna an harimihim wa diyarihim ويظهرون في ثغور مذاهب أهل السنة والجماعة، وهم الذين أنزل الله تبارك وتعالى فيهم قوله والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Yace sunfi na bakwai su ne murabitun, wato wanda suka ba Allah kyautar rayuwarsu cewa za su ba da kariya ga addinin musulunci da musulmai da mutuncin musulmai din da garuruwan musulunci. Murabitun wanda suke kare sughur, wato ƙananun ƙofofi da ake amfani da su ana cutar al'umman musulmi. A yanzu kana iya cewa kamar wanda suka kawwana, suka makana kansu a matsayin kawai masu ba da amsa ne a duk mutumin da yake wa addinin musulunci fito na fito. Misalin su kamar ka ce malaman raddi. Duk malamin da ya zaɓi fannin bari shi kawai zai ta bincike ne cikin duk abubuwan da ya san abubuwa ne na shubuhohi, na ilhadi, na aƙidoji marasa kyau da ake shigo da su cikin addini, To zai yi ƙoƙari ya riƙa ba da amsar wannan. To wannan murabidi ne in ya zaɓi kansa, ya ajiye kansa akan wannan. Shi ma fanni ne na ribat. Ko kuma malaman da suka zaɓi kansu, da su ma ya kamata in fara, malaman makarantun allo, malaman tsangayu, wanda rayuwarsu gaba ɗaya sun ba da ta ga tarbiyyan 'ya'yan musulmi, 'ya'yan al'umman musulmi. Ka ba su yaro tun daga yaye shi, su koya masa babbaku, ya san baki, ya fara karatun Alƙur'ani, ya yi haɗa baki har ya haddace Alƙur'ani a hannunsu. Babu ribaɗi kamar wannan. Saboda haka dai murabitun su ma Ahlus Sunna ne wal jama'a, ma'ana mutane suka zaɓi rayuwarsu, sun ba addini da musulmai kyautar rayuwarsu. Kamar mutanen da ke zuwa kawai wani gari su tare, ba su da aiki sai karantarwa. Ɗazun nan na haɗu da ɗaya cikin manyan malamanmu, a Sheikh Zubairu Madigawa, a makabarta wajen jana'iza. Muna gaisawa da shi, yana gaya ‘yan uwa, ya ce waɗannan su ne murabitun, sun kare mana Abuja. Da ba dan su ba da kaza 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 da ya ta magana. Saboda haka murabitun su ne mutanen da suka ba addini da musulmi, suka ba musulmi da musulunci kyautar rayuwansu domin kare waɗansu abubuwa da za su shigo wa addini ɗin. Ya ce to kuma wannan su ma su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki, su ne wanda suka ya sa zuwa su guri mazhabar sunna, kuma suke bayyana mazhabin Ahlus Sunna wal jama'a na gaskiya. Shi yasa na fara yin magana malaman rabi, amma masu ilimin cikin su, ba yan jagaliya ba, da akwai yan jagaliyan cikin su. To masu karatun ciki, ban san in ba da misali a ce na ambaci sunan wani, wani ban faɗe shi ba a ce shi nake nufi dan jagaliya, amma dai lallai akwai wanda suna kan daidai, suna kan tafarki, kuma Allah ya saka musu da alkhairi, kuma suna aikin su. Muna ma neman Allah ya yauta mana irin su. Muna magana da ɗaya cikin maluma da ya ajiye rayuwar shi akan irin wannan kwanan na umra da azumi. Yana magana, yana damuwan cewa wasu daga cikin malamai suna cewa abin da yake yi ya daina na radi kaza kaza. Nace a'a, nace in ka daina shi zai yi. Nace ai irin ka muna neman ma yawaita irin ku ne yanzu, musamman a yanzu da aka cuccuso abubuwa cikin addini, cikin fahimta, ana neman lalata kwakwalen matasa da ƙarfin tsiya, ana neman ƙwace imanin mutane da ƙarfin tsiya. Nace a yanzu ne ake neman irin ku. Sai nace matsalan kawai da yake faruwa, waɗansu suna shiga cikin irin wannan layin ba da karatu ba, ƙarshe sai su zama 'yan zagi ko 'yan tallan magani ko 'yan tallan 'yan siyasa ko 'yan jagaliya haka dai, ko 'yan tsubbu ko bokaye. Saboda mai? Saboda dama ba karatu aka shiga. Saboda haka duk mai sha'awar ya shiga irin wannan yayi ƙoƙari yayi karatu. Ba kawai kana Zakiru kadai aka san ka, sunan ka Zakiru, kai tsallan ba ka ce na zama malami zan riƙa yin raddi, ko kuma sha'iri kadai aka san ka, ko dan tsubbu kawai aka san ka, kawai sai ka ce shikenan zan fada. A'a, yi karatu. Matasan mu suna nan, Allah ya saka musu da alkhairi, suna iya ƙoƙari a harkan difa'i. Ba ma malaman raddi ya karanta harkan yanzu, malaman difa'i. Mu ma din duk malaman difa'i ne, amma dai mu saboda rayuwa inda muke rayuwa, a ba mu tarkizi a wannan ɓangaren ba. Allah ya saka musu da alkhairi, ya yawaita mana irin su. Ya kamata in faɗi suna waɗansu daga cikin su, amma duk kun san su. Allah ya saka musu da alkhairi, ya yawaita mana irin su. Sunfi na ƙarshe, wa sinfu thamin daga cikin su, ya ce su ne amatul buldan alladhina galaba fiha shi'aru ahli sunnati duna amatul biqa'i allati zahara fiha shi'aru ahli al-ahwa'i dhalla. Yace su ne sauran kuma mutanen gari, al'umma mabiya, wanda su ba malamai ba ne, ba malaman tauhidi ba ne, ba malaman fiqh ba ne, ba malaman hadisi ba ne, ba malaman ahlut tazkiyati ba ne, sufaye da aka yi magana na sunfi na shida. Su ba malaman luga ba ne, kawai ba malamai ba ne, su dai mabiya ne kawai. Yace to su ne sun fi cikon na takwas ɗin, wanda kuma shi'ar ɗinsu a wato allati ghalaba fiha shi'aru ahli sunna, wanda shi'ar ɗin ahli sunna shi yayi rinjaya a gare su. Duk inda ka gansu za gansu tare da malamai na gari, duk abin da ba su gane ba su tambayi malamai na gari. Ya ce banda waɗanda shi'ar ɗinsu shine shi'ar ɗin ahlul ahwa'i adalla, domin su ma mabiyan yanzu an kasu kaso biyu. Akwai mabiyan malamai na gari wanda ƙoƙarinsu duk abin da ya zo na saɓani suna ƙoƙarin ya magabata suka yi tanawul, ya magabata suka yi tafiyar da wannan abin. To suna ƙoƙarin su kamanta, su dai ba malamai ba ne, masoya ne, mabiya.
Akwai wanda su kuma suna nan yayi suke bi, da wata sabuwar aƙida ko sabuwar fahimta ko wani sabon malami ana yayinsa, to sai su bi shi. Da an fara yayin wani sabon malami sai su bi shi. To kaga irin waɗannan su tarkace ne, tarkace ne. Ko shedan ya dawo ya kafa sabuwar mazhaba ko sabuwar aƙida, za su bi shi. To ana magana akan waɗanda malaman su su ne malamai na gari, duk inda ka gansu ba sa saba wa magabata, kuma ko saɓani suka gani za su mu malamai ba ne, amma yaya magabata su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, sauran shugabanni na gari wanda an yadda da nagartarsu, ya suka tafiyar da abu kaza, mu muna nan. To waɗannan ya ce su ma wa inna ma aradna bi hadha as-sinf min al-amat alladhina taqaddu taswiba ulama'i as-sunnah fi abwab al-adl wa at-tauhid wal wa'd wal wa'id wa raja'u ilayhim fi ma'alim dinihim wa qalladuhum fi furu' al-halal wal haram wa lam ya'taqidu shay'an min birai ahli al-ahwa ad-dalla, wa haula hum alladhina asmatuhum as-sufiyya hashu al-janna. Yace da to waɗannan su ne waɗanda suke bin malaman Ahlus sunna wal jama'a cikin duka abin da suke karantarwa na babobin abin da ya shafi tauhidi, wa'ad wal wa'id, suna koma musu zuwa dukkan karantarwar malaman sunna, suna koma malaman sunna cikin karantarwar malaman sunna din, kuma suna koyi, suna takalidi, suna koyi da malaman sunna cikin kaza halal, kaza haram. Ba sa kudirce wani abu na kudirce kudircen kashe-kashen wato taqlidat ne ake kiran shi, wato fahimtoci ko ɓangarori na 'yan bid'a da masu soye-soyen zuciya. Yace wannan su ne sufaya suke kiran su hashul janna, wato to sunan su da suke kiran su kenan. Fa haula asnaf ahli sunnati wal jama'atu majmu'u ashabul ladina qawim sirat mustaqima thabbatahum Allah ta'ala bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah fa innahu bil ijabati daw alaiha qadir. Yace waɗannan da aka zana guda takwas ɗin nan su ne sinfofin ahli sunna wal jama'a. Yace laqad jaa zikru sadati sufiyya fi sinfi sadis min hadha at-tartib, wa hadha huwa madhhab jamaahir ahli sunnah fi a'immat at-tasawuf as-sunni, wa lam yukhalif fi hadha ahad حتى من شذ عنهم في بعض الأصول أو الفروع كابن تيمية وتلامذته. وهذا الكلام لا يتناول من ادعى الانتماء إلى الصوفية، ولكنه يخالفهم في العقد والقول والعمل إياذا بالله. Yace wannan a cikin sunfi takwas ɗin da aka ambata, zaka samu sunfi na shida su ne shugabannin sufaye, malaman gyaran zuciya, ulama tazkiyatin nafsi. Yace su ne sunfi na shida da aka kawo. Yace wanda kuma dukkan jamahir, dukkan jumhur na malaman Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan sufaye wanda suke a tasawufu sunni, to suna cikin Ahlus sunna wal jama'a. Yace kuma ba wanda ya saba da wannan, ko malami ɗaya cikin malaman musulunci. Yace kai har ma waɗanda suka saba da sufaye din cikin waɗansu abubuwa na usul, kamar Ibnu Taymiya, kamar almajiransa su Ibnu Qayyim, su Ibnu Abdul Hadi, su Ibnu Kathir da sauran almajiransa, har su sun yadda cewa sufaye amma a tasawufi sunni Ahlus sunna wal jama'a ne. Bal ma shi Ibnu Taymiya ma ta yayi, in ma aka tambaye shi aka ce banda sahabbai su wane ne mutanen da suka fi kowa nagarta, sai ya ce sufaye. Har littafi yayi ko akan sufaye, har littafi Risalatu Tasawuf, Risalatul Fuqara'i was Sufiyya, ya ambace ta da su wani suna dai ko haka ko makamancin haka, risalan sufaye da fukara. Yace su ne mutane na gari. In ka duba littafinsa na Majmu'ul Fatawa, zaka samu tun daga mujalladi na 8, na 9, na 10, na 11, duk yana magana akan sufaye da kuma ƙoƙarin tsarkake suwaye sufaye na gaskiya, suwaye kuma dukala, ma'ana suwaye ɗan shigogo, suwaye jabin sufaye. Har yakan ce duk inda ya magana Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, yakan ce idan sufanci irin na Sidi Abdulkadir Jilani ne, mu ma sufaye ne. Bai taba ambatan shi Abdulkadir Jilani a cikin rubuce-rubucensa ba sai ya ce qaddasallahu sirrahu ko qaddasallahu ruhahu. To da haka yana jinjina ma, domin shi ma ba kadire ne, kawai dai zamiyar kafa ta same shi a waɗansu wurare, amma daidai da lahaza bai taɓa raina Sidi Abdulkadir Jilani ba. Ya ma ce in sufanci irin na su Sidi Abdulkadir ne, mu ma sufaye ne. To da haka akwai kalan sufayen da ya raina. To sufaye su da sun fi na shida, kuma duk duniya Wani malami da ya ce sufaye ba sa cikin Ahlus sunna wal jama'a. Da kaji malami ya ce maka sufanci biɗa ne ko sufanci firka ne na 'yan biɗa, to ka ce wannan malamin wallahi ba shi da magabaci a wannan maganar. Kawai ɗan kwangila ne, wani ɗan tashan malami ne kawai, yana da wata aƙidarsa da yake taimako, wadda ita take ciyar da shi abinci da abin sha. Amma dukkan malaman duniya gaba ɗaya sun yadda sufaye suna cikin Ahlus sunna wal jama'a. Kai, ba ma a samun nagarta sai an koma wurin su an tsugunna, kamar yadda ya faru da Imam Ahmad ibn Hanbal da ɗansa ko? Imam Ahmad ibn Hanbal lokacin yana tashan zafin mazhaba, shi yakan kaurace wa sufaye, yakan hana almajiransa da 'ya'yansa zuwa wajen sufaye, yakan ce kada Allah, waɗannan mutanen da ba ruwansu da karatu, su sun riƙe ibada, kan ku riƙa ba ku ba su. Amma sai da aka wayi gari, in ka zo wajen Imam Ahmad kai karatu, sai ya haɗa ka da ɗaya cikin malaman sufa, ya ce ka je ka zauna tsawon lokaci ka koyi ɗabi'a da kyawawan ɗabi'u a wajen shi. Har ɗansa da ya haifa, babban ɗan shi wanda ya gaje shi, sai da ya haɗa shi da ɗaya cikin manyan malaman zamaninsa a Bagdad, ya ce ka je wurinsa ka yi karatu. Daga ƙarshe da kanshi yake faɗa, yake cewa wallahi da mun raina sufaye, muna kallon su kawai waɗansu mutane ne a addini wanda kawai suna da kurakurai. Yace mun gane ashe su suke yin addini na gaskiya irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to wa'annan dai su ne sufaye. A ya ce kuma a cikin sufayen da ya faɗa cewa wanda suke kan sufanci na sunna, wanda har su Ibn Taymiyyah da almajansu sun yadda da su. Yace kuma waɗanda ba sa aikata wani abu na cikin sufancinsu wanda ya saba wa aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Yace kuma wa nafhamu min hadha at-taqrir wa nudriku anna ma fahimahu Ahlus sunnah wa ghayr ma fahimahu nabitatul mubdi'a. Yace kuma daga nan ne za mu gane cewa fahimtar malaman Ahlus sunna akan fahimtar su menene sufanci, su waye sufaye, yayi daban da fahimtar waɗannan mutane sababbi da suka tsiro kwanan nan, 'yan shekaru kaɗan, 40, 50, 60. Fahimtar su akan sufanci ya saba da fahimtar malaman musulunci na asali. Su malaman musulunci na asali fahimtar da suke wa sufanci da sufaye daban, su kuma waɗannan 'yan sababbin tsurowan, sufaha'ul ahlam ko hudasa'ul asnan ɗin, to waɗannan fahimtar su daban akan sufanci. Su kuma ya ce daga cikin su irin wanda cikin su wanda in ma ka bi sai ka ga ba su wuce a kira su su waɗannan ɗin ba su wuce a kira su mulahida ko karamiya, karamiyatu hadha al-asr min al-mujassima al-hashawiyya wal khawarij al-judud. Ya shehu ya kira su a nan da khawarij al-judud, ma'ana sababbin kawarijawa, kawarijawa updates, update kawarijawa ko update karamiyawa. Haka dai ya ce qultu ni, ya ce ni dai sunan da na fasu inji Sheikh, ya ce innahum karamiya, su karamiya ne. Ita ma su ma karamiya waɗansu ne da aka yi su a baya cikin bid'a, cikin ahlul bid'a wal ahwa, wanda sun saba da aqidan Ahlus sunna wal jama'a cikin waɗansu abubuwa na tauhidi, wanda dama na faɗa na ce yawancin inda aka sassaba din a tauhidi ne. Yace li anna aqidatuhum hiya aqidatuhum wa madhhabuhum huwa mazhabuhum. Yace domin aqidar waɗannan sababbin mutanen na zamani masu kafirta mutane, masu kore kowa daga musulunci, su kore kowa daga sunna, su ce su ne musulman gaskiya, su ne Ahlus sunna, su ne kaza, kowa dan bid'a ne, kowa ana ne, kowa kafiri ne. Yace ɗabi'ar su ɗaya da karamiyawa, aqidar su ita ce aqidar su, mazhabin su shine mazhabin su, daidai da daidai. A ƙarshe ya ce wa bi ma'rifati asnafi ahli sunnati wal jama'a ya'mudu al-insanu anna min al-khalat bainahum wa bain ghayrihim min fi'ati al-mudda'ina min al-khawarij wal karamiya al-judad fi hadha al-asr, wa kullu man ra'aytahu yuhaddid lil haqq subhanahu wa ta'ala al-makan aw yasifu bi sifat urthan fa huwa min al-karamiya. Yace da sanin wannan sinfofin da makaranta guda takwas ne na Ahlus sunna wal jama'a, kowane mutum zai amintu daga cakuɗa wani abu na fi'at na ɓangarori na kawarijawa da karamiyawa, musamman karamiyawan zamani, karamiyawa na zamani wanda aka yi update ɗinsu a wannan zamanin. Ya ce domin duk wanda ya ga wani abu da ake ƙoƙarin taƙaicewa Allah subhanahu wa ta'ala wuri, Allah yana nan a tsugunne, yana zaune a wuri kaza, sai lokaci kaza yake zuwa. Saboda haka kai timing din shi, in ya zo kai ƙoƙari ku haɗu, in ya koma ba za ku haɗu ba misali, ko yana wuri kaza baya wuri kaza. Sai ce to wannan in mutum ya karanta waɗannan asnafin kuma ya aiki da abin da aka faɗa, zai daina cakuɗa tsakanin gaskiya da ƙarya cikin ɗabi'o'i ko kuma cikin ƙungiyoyi sababbi na Karamiyawa da suka zo sababbi na zamani. Wa kullu man ra'aytahu yakfiru al-muslimina fi masail khilafi duna nadrin wala basrin fa'lam annahu min khawarij al-judad. Yace duk wanda ka gan shi ba shi da aiki sai kafirta musulmi cikin wasu ƴan mas'aloli na khilaf, mas'alolin saɓani, da an saba sai a ce wani dan bid'a, da an saba a ce wani mushriki, da an saba a ce wani kafiri, da an saba a ce wani arne. Yace to duk wanda ka gan shi bai da aiki sai kafirta musulmi cikin mas'alolin saɓani, masailul khilaf, ba tare da lura ko sanya, ba tare da lura, nazari ko sanya duba cikin abin da ya saba din ba, cewa ai wannan dama matsalan saɓani ce, ko magabata ma sun saba, kuma saɓani kala kaza shi ake iya tanawulinsa, saɓani kala kaza shine ake korewa. Yace to duk wanda ka same shi a irin wannan, ya ce to ka tabbatar cewa yana cikin sababbin kawarijawa da aka yi update na kawarijawa. Kuma aglabin mutane bai sunnati lahum, ya ce kuma mafi yawan ba su da awan su Ahlus sunna ne a wannan zamanin, ya ce wallahi suna cikin wancan sunfin, suna cikin wannan sunfin da ake magana akan shi na sababbin kirkire-kirkiren Karamiyawa da kawarijawa. Allah ya tsare mu. Wala yantamuna ila sunnati bi ayi sila, ya ce ba su da alaka da sunna ko ta kusa ko ta nesa, ba su da alaka da sunna ko ta kusa ko ta nesa. Fahzirhum ayyuhal mu'min al-mushfiq ala nafsi, ya ce kai mu'mini, in dai kana tausayin kanka to ka guji waɗannan mutanen, ka kama kanka. Wala taktaru bihim aw bi abatilihim wa dalalatihim, kar ka rudu da duk abubuwan da suka kirkiro suka zo da su na bace-bacen su da kaucewar hanyar su. Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu. Karatun da an yi shi a gurguje domin ina son in gama wannan gabar baki ɗayanta ta al-asnafu thamaniya. Allah ya datar da mu, Allah ya mana tawfiki. Mafi girman dalilin wannan karatun shine fidda zare, me ake cewa, zare da abawa, wani abu makamanci, bayyana gaskiyar suwaye hakikanin Ahlus sunna wal jama'a kamar yadda sunan littafin yake, kuma suwaye masu da'awan su ne Ahlus sunna wal jama'a kuma ba gaskiya ba, kuma yaya matsayin sufaye yake a cikin makarantar Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya mana tawfiki, Allah ya dacar da mu, Allah ya gyara zukatan mu, Allah ya mai da mu mutanen kirki, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya ba mu shugabanni nagari, Allah ya sa zaɓe da yake fuskanto mu a samu canji saboda zaɓuɓɓukan baya da aka samu badakala da kurakurai a cikinsa. Albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم سكر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله. وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.